Aure Nake So, Episode 2, wanda Yarima Shahid ya rubuta. Alhaji Yusuf fakin ya yi a cikin makarantar, kai tsaye ofis ɗin principal ya wuce, ya same shi zaune yana duba wasu takardu da ke saman teburin. Bayan sun gaisa yake shaida masa abin da ya kawo shi a kan Widiyan. Principal cike da damuwa yake ba Alhaji Yusuf haƙuri. Alhaji Yusuf ya ce, "Da haƙuri na zo ka bani, ai da ban zo ba. Na zo ne na shaida maka in dai ba za ka kori malamin da ya daki Widiyan ba, to zan cire dukkan ‘'ya'yana daga cikin wannan makarantar taka." Da sauri principal ya miƙe tsaye daga kan kujerarsa ya ce, "Alhaji, da in rasa yaranka cikin wannan makarantar nawa, gwara in sallami malamin, domin kana daga cikin iyayen da suka kai shekaru masu yawa yaranku na makarantar nan, kuma kai kuɗin shekara kake biya, da haka ba zan yi kuskuren rasa ka ba tare da ‘'ya'yanka ba." Principal na gama faɗa ya sa aka kira Widiyan cikin aji, ya tambaye ta wani malami ne ya dake ta, dan ta ce Malam Anas ne. Kiran Malam Anas aka yi. Ofis ɗin principal a lokacin yana SS2B class, ajin su Ayyan, yana musu darasin chemistry lecture. Ya yi musu daɗi aka aiko kiran Malam Anas, ce ma ɗaliban nasa ya yi su ba shi minti 10 zai je ya dawo. Takardar principal ya sa ya ba ma Malam Anas ya ce, "Daga yau na sallame ka daga school ɗina bisa kama ka da na yi da laifin dukan Widiyan ba tare da wani babban laifi ba da kuma babban dalili ba." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shi ne abin da Malam Anas ya fara faɗa, ya kuma duƙa har ƙasa yana ba principal haƙuri. "Ranka ya daɗe, ka duba lamarina, ka yi min sassauci bisa wannan hukuncin, wallahi ina da iyali ga kuma marayu a tare da ni. Na yi ma alƙawari hakan ba za ta sake faruwa ba, don Allah ku yi haƙuri." Tsawa principal ya yi masa ya ce, "Out from my office, fita min daga ofis, na sallame ka." Jiki a sanye Malam Anas ya fita. Shiga class ɗinsu su Ayyan ya yi, Malam Anas ya yi yana goge hawayensa da ke zubo masa daga kumatunsa. Aji ya fito can ya nufa. Gyaran murya ya ce, "My student, ɗalibaina, daga yau na daina karantarwa a cikin wannan makarantar. Principal ya sallame ni bisa dukkan dukan da na yi wa wata ɗaliba mai suna Widiyan." Saurin miƙewa tsaye Ayyan ya yi, malamin ya ci gaba da cewa, "Don haka ina muku fatan alkhairi, sai wata rana ɗalibaina." Yana gama faɗa ya ɗauki jakarsa ya fita waje. Da gudu Ayyan ya je ya sha gaban Malam Anas ya ce, "Malam, ina so ka yi min alfarma guda ɗaya, ka ba ni address ɗinka, zan dinga zuwa kana min lesson." Shiru Malam Anas ya yi, da ya yi niyyar ba zai ba Ayyan address ɗinsa ba, saboda shi yanzu bai son wani abu ya ƙara haɗa sa da yaran masu kuɗi, domin mafi akasarinsu ba sa ɗaukan talaka a mutum. Amma tunawa ya yi da hankalin Ayyan da tausayinsa da tarbiyyarsa, shi ya sa ya ba shi adireshin gidansa da namban wayansa ya rubuta a takarda. Dawowa aji Ayyan ya yi, ya samu classmate ɗinsa kowa ya yi jugum-jugum suna alhinin abin da ya faru. Ayyan ya ce, "A matsayina na monitan wannan aji, ban ji daɗin hukuncin da principal ya yanke ba." Wata ta ɗaga hannu ta ce, "Kuskuren wasu iyayenmu ne ba su san darajar malami ba, amma ba komai, Allah zai saka mai." Duk maganar da suke yi Hafsat yayar Widiyan tana ji ta yi shiru ta kasa magana, domin yau ta ƙara tabbatarwa Daddy suna son Widiyan, but amma wannan ba gata yake nuna mata ba. Yau cikin murna Widiyan ta je gida domin burinta ya cika, an kori Malam Anas azzalumi. Ran mahaifiyar Widiyan ya yi matuƙar ɓaci jin hukuncin da mijinta ya yanke. "Alhaji, gaskiya ban ji daɗin abin da ka yi ba. Kar ka manta malami ne mai koyar da tarbiyya. Shin Alhaji, yau idan aka ce ba ma girmama malaman yaranmu, ta yaya karatunsu zai yi albarka?
Gaba ake dubawa fa, Alhaji. To, na ji abin da kika ce, amma ina so in faɗa miki akan Widiyan zan iya abin da ya fi haka. Ta yaya zai dinga dukanta alhalin babu wani laifi da ta yi, an ce masa jaka ce? Maryam ce ta shigo falon ta ce, "Daddy, Malam Anas ya so ya daki Widiyan, amma wani yaron ajinmu da ɗaya ana kiransa da Ayyan shi fa ya kare ma Widiyan aka dake shi a madadinta." Na ji Maryam, ba ita aka daka ba, amma ya yi yunƙurin haka wannan yaron ya kare ta, to yau inda yaron bai zo ba da shi kenan ya samu jaka kenan? Hajiya ta ce, "Ni dai Alhaji ba zan daina faɗa maka gaskiya ba." Tana gama faɗar haka ta wuce ɗakinta ranta a ɓace. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Ku biyo ni domin jin ci gaban labarin. Na gode, ni S. Yarima da na gabatar nake cewa mu haɗu a episode 3.